Ita dukiya ribarta shine ka aiwatar da ita yadda za ta amfane ka duniya da lahira. Duniyarka da lahirarka. In har baka yi haka ba, dukiya ta ƙare a sayan ƙadara, dukiya ta ƙare a morewar rayuwar duniya, dukiya ta ƙare akan babakere akan bayin Allah, to dukiya ta zama asara akan ma'abucinta. Duk abin da kaga ka mallaka, duk abin da kaga ka mallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alhakumut takathur. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya ƙulu ibnu adam mali mali mali. Ya ce ɗan adam sai ya dinga cewa dukiyata, kuɗina, kuɗina, kuɗina. Wa hallaka ya bana adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce yanzu ɗan adam kana ji a dukiyarka akwai wani abu naka bayan abincin da ka sa a gabanka ka ci ya ƙare? Wannan abinci da yake sto zai iya zama na magada ne, amma plate da ka sa a gabanka ka ci ka cinye shi, Annabi ya ce to ka tsira da na bakinka a dukiyarka, ka tsira da naka a dukiyarka. Aw labista fa ablait, Annabi ya ce ko kuma tufar da ka sa har ka kashe ta, Annabi ya ce a dukiyarka ka tsira da naka, amma wannan da take jikinkan za ta iya shiga gado. Haka ne ko ba haka ba? Aw tasaddaqta fa ambait, Annabi ya ce ko kuma kai sadaka ka zartas, ma'ana ka yi niyan sadaka kuma ka ɗauka ka bayar. Annabi ya ce in dai ka mallaki dukiya, ɗayan ukun nan Annabi ya ce shi ne naka, abincin da ka ci. Saboda haka idan hanyar shigowar dukiyarka, miliyoyin da suke shigowa kullum, in kana so ka ma dukiyarka hisabi mai kyau, ka gane kasonka, ka ga a kowace rana kai a cikinka abincin nawa kake ci. A duk abin da ya shigo a wannan wunin, wannan abun da ka zauna ka ci ka cinye, Annabi ya ce lamba ɗaya ka ci dukiyarka. Na biyu, tufar da ka sa ita ma sai ta mutu, sai ka sa a lissafi ka ci dukiyarka. Annabi ya ce ko sadaka, duk abin da ka bari, Annabi ya ce na magada ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi. Annabi ya ce wai a cikin ku wane ne dukiyar magada ya fi so akan dukiyarsa? Wane ne a cikin ku dukiyar da zai bari gado ita tafi burge shi, ita ya fi so akan dukiyarsa shi da ya mallaka? Sahabbai suka ce ai ba wani a cikinmu face dukiyarsa ta fi soyuwa a gunsa sama da dukiyar magadansa. Annabi sai ya ce to ku ji da kyau, fa inna malaka ma qaddamta, dukiyarka ko malakum ma qaddamta, dukiyarku ita ce wadda kuka gabatar. Mun gane? Wa malu warithihi ma akhara, dukiyar magada ita ce wacce take aji. Domin abu biyu Allah ya bawa mai kuɗi dama. Abu na farko, ya ɗauka ya yi sadaka, ya yi taimako, ya yi hidima ma al'umma, ya yi hidima ma addini, Allah ya ce zai karɓa. Ko ya yi wani abu da in ya tafi abun zai bi shi a baya, sadaka mai gudana kenan, Allah ya ce zai karɓa. Amma ya ɗau dukiyan su tafi tare, Allah ya ce bai yadda ba. Za ka iya tura ta gaba. Yanzu waɗanda suka ba da dukiyarsu aka gina masallacin nan, za a zo rabon gado a ce a raba da masallacin? To yanzu ya tsira da na bakinsa. Ko kuma ka yi wata sadaka mai gudana wadda a bayanka za ta ci gaba da binka, to ita ma za a karɓa. Amma dai ka ɗauki dukiyar ka tafi da shi, Allah bai yadda ba. Saboda haka na daga cikin ribar dukiya shine sa ta a hidimar addini, sa ta a hidimar al'umma. Shine abin da yanzu za mu tashi a kai. Menene karamci Allah tun da ka ce a baka, Sai ya ce ku shiga hidimar marayu da miskinai. Shine ayan da za mu tashi. In dai kana so ka gane dukiyarka Allah ya karrama ka, Allah to ya gaya maka abun da in shi kake yi da dukiyar, to tabbas dukiyarka an karrama ka. Kar kuma ka gajiya, kamar yadda muka faɗa man sagir, kar ka gajiya. Don ya zo ya tambaya, ya dawo ya tambaya, fa ni'ima. In ba halin ka bashi, ko ka ji bara ka bashi ba, shikenan ka bashi haƙuri ya tafi. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuwa, Allah ta faqul lahum qawlan maysura.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Allah ya ce idan mutane sun taso maka, ka taimake mu, ka mana, ka ba mu, Allah ya ce kuma ka ji ba za ka yi ba, Allah ya ce gaya musu magana mai daɗi. Akwai mai danne kai ƙwace ne? Babu. To amma dai kuma ka yadda in duk garin nan za a zo ƙofar gidanka neman taimako, ya fi sauƙi a baka ka taimakan da kai a saka cikin masu zuwa neman taimakon. Ya fi ko bai fi ba? Ya fi. A zo ɗin a dame kan ya fi akan a ce a saka a cikin masu damun wani. Jama'a mun fahimta? So hanyar da ake sarrafa ta a dace hanya ne da Allah ya bayani. Amma wadda ya ɗauka dukiyarsa ta taskancewa ce kawai akan rayuwarsa ta duniyarsa, to ta zama dukiyar ɗan ƙaruna. E, dukiya ce da bata yi albarka ba. Dukiya ce da ƙarshe da ita aka dinka cutar da bayin Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce,
ولا تحا كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
To wannan martani ne Allah ya yi ma wadda ke ganin in an ba shi dukiya an karrama shi, in an kuntata arzikinsa an walakanta shi. Allah ya ce kalla, Allah ya ce a ba haka ba ne. Amma inda matsalar take, Allah ya ce balla tukrimunal yatim. Allah ya ce ba ku karrama marayu. Idan kana so dukiyarka ta zam karamci, Allah ya karrama ka. Ɗaya daga cikin inda Ubangiji ke so ya ga kana sa dukiyar shine a hidimar marayu. Yanzu mun ji inda ake samun karamci? Sayan babbar mota ba shi ba ne karamci. Gina babban gida ba shi ba ne karamci. Duk abin da za ka yi da dukiyar, to yanzu Ubangiji zai gaya maka abun da in ka shiga da dukiyarka, to tabbas Allah ya karrama ka. Allah sai ce kalla balla tukrimuna yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku shiga hidimar marayu, ba ku tallafa wa marayu, ba ku gata wa marayu. Yau haka rayuwar al'ummar mu yake.